To, alhamdulillahi, masha Allahu, kamar da misali yau mun samu wani sako na musamman wanda ya zo mana a nan makaranta daga hukumar wannan ƙasa tamu mai albarka, wato Jamhuriyar Nijar. Kasancewar gwamnatin wannan ƙasa tamu mai kishin addinin Musulunci da ci gaban musulmi baki ɗaya, yasa mu a wannan shekara muna nan cikin dumu-dumu a cikin waɗanda suke bayar da lokacinsu da damarsu game da aikin da ya shafi ƙasa. Da haka kulawar gwamnatin wannan ƙasa tamu da mu, da kuma kulawar wanda gwamnatin wannan ƙasa ta sanya shi a matsayin wanda yake ade, wato shugaban wannan gari namu, kulawar da yake da mu wadda ba mu same ta ba a lokacin gwamnatin siyasa duka, ba mu samu wannan kulawar ba a wannan makaranta tamu. Yasa wannan makaranta insha Allahu tana nan tana ƙoƙarin haɗa wani ɗan asusu domin bayar da ɗan abin da ya sawwaka na daga na ta taimakawa ta ji gwamnatin wannan ƙasa tamu tana neman taimako na ɓangaren abubuwan da suka shafi sha'anin rayuwa da tsaro. Don haka mu ma insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun sanya hannunmu a cikin wannan tafiya ta taimakawa in Allah ya yarda. Kuma da sannan insha Allahu za a ji abin da wannan makaranta ta Hizbur Rahim Nurul Huda ta Gama Sabon Mashi za ta isar zuwa ga wannan gwamnati tamu. Ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala rabbi za mu ga cewa kowa ya bayar da nashi gudunmawa game da tafiyar da shugabanci ko kuma tafiyar da al'amuran tsare-tsare na wannan ƙasa tamu, na taimakawa ita gwamnatin da kuma waɗanda suke mutanen ta. Ko da yake in an ce gwamnati, to dama mu talakawa mu ne gwamnati, shi kuma shugaba sunansa shugaba. Insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin lalle lalle an nemi namu gudunmawa. Insha Allah za mu bi da hanyoyin da za mu bi wajen ganin mun bayar da tamu gudunmawa a cikin tafiyar wannan gwamnati tamu mai albarka, musamman ma irin yadda ta nuna mana kishi da kulawa da mu. Insha Allah ta'ala rabbi za a ga namu ƙarƙashin gwargwadon ƙarfi in Allah yadda. Samu waccan shekara wayanda suke sharewa kafin a zo a zanna masu in ma ya kamata a sai muku shebur, a sai muku shebur. Ina gidan su malam wanda suke wannan aikin?
Ya Abubakar Sa'idu.
Wanda suke a yan ƙananan nan, yan gidan Alhaji Sa'idu ko? Masu wannan aikin, to ya kamata a samar da su, su ma a dawo da su. Dan kun ga yanzu bai kamata ba a ce an zauna hakan ga. To akwai abin da ya taho da ni yanzu a wannan wuri na kumala. Wato yanzu nan malam shugaba sun gaya mani wani saƙo da aka bayar, gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar ta bayar na neman tallafi. Ita gwamnatin kanta tana neman tallafi game da sha'anin bayar da tsaro ga wannan ƙasa tamu. Da haka shugaba sun bayar da izini akan cewa a yi ƙoƙari kowa abin da Allah ya hore mashi, tun daga baka zuwa miliyan 100, wanda Allah ya hore ma, to ya bayar domin taimaka ma wannan gwamnati tamu a yi mana ayyuka na ci gaba. Mu ko babu komai, wannan makaranta tamu tun shekarun da aka yi ba ruwanta da siyasa, ba ruwan shugabanninta da siyasa ko kula da 'yan siyasa ko wani abu da ya kama da al'amuran duniya. To amma wanda ya ce yana yi da kai, to kai ma ka yi da shi. Da haka duk shugabannin da aka yi na siyasa a wannan gari namu na Sabon Mashi, wannan makaranta tamu ta Hizbur Rahim ba ta taɓa samun kula da karɓa gayyata ba kamar abin da yanzu wanda aka sa a matsayin ade a wannan gari namu yake mana wannan kulawa. Yana kulawa da sha'anin makaranta, yana ƙoƙarin kawo ci gaba cikin sha'anin makarantu. Sannan mun gani a zahiri. Sannan ko da misali ba a yi mana komai ba, mu gayyata a zo, ba ma gayyata ɗin ba a zo, wannan ya isa. Da haka wanda ya maka biki, to ya kamata ka maida mai biki. In mun je da buƙatar mu daidai gwargwadon abin da ya kamata, misali akan yi mana. To bale ba mu ɗauki wata ƙungurungun wata buƙata mun kai ta ba, amma mun sani cewa ya ziyarce mu a wannan guri a ɗan kwanaki da suka wuce, wanda kuma mun isar mashi da buƙatar cewa muna son wannan makaranta tamu a samar mana 'yan azuzuwa ko wato class class haka, tunda kun ga yanzu gashi kuna zanne nan class biyu ne, nan ma class biyu ne, kun haɗe huɗu, can ga wasu class shidda can wurin su ma Waɗanda duk dai ga sai a hankali. To yana da ƙudurin ya za a yi ya ga ya samar da wannan aiki, ya samar mana da wannan ci gaba. To shi ma gashi ga nasu buƙata na cewa suna son a yi daidai gwargwadon abin da yake na taimakawa a taimaka. To insha Allahu muna son kowa ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya bayar da abin da ya dace ya kamata gare shi na wannan taimakawa. Ai ina fata kun gane ku? To da haka kada a yi ƙasa a gwiwa. Ko yau ko gobe ko jibi, lokacin da Allah ya hore mutum abin da zai bayar, ga malam nan sai a bashi sai a haɗa. Kada a mance, kun ji ko? Allah ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya ɗaukaka ƙasar Nijar da mutanenta. Allah ya tsare mana ƙasar mu da ƙasa da gidajen mu da garuruwan mu gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana maganin duk wata fitina da take tunkaro wannan ƙasa tamu ta Nijar. Duk wasu maƙiya na wannan Nijar, da na hili da na waje da na cikin gida da na waje, Ubangiji Allah ya yi mana maganin su. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya shigo da ni aji yanzu. Saƙo mun ka samu yanzu daga malam shugaba, wanda su ma an ba su shi daga sama. An ce saƙo daga sama, daga sama ne saƙon ya gangaro har zuwa nan. Abin da ne aka saba, mu wayanda muke amfani da wayoyi, mun san misali muna ganin ɗan abubuwan da ke gudana a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kuma wayoyinmu kullum muna aikin da za mu amfani ƙasarmu da wayoyinmu. Ba mu da wani dubara ko wani gudunmawa da za mu iya bayarwa a wajen tafiyar da tsarin ƙasa ko kuma taimaka ma 'yan ƙasa. Amma kullum a wayarmu muna yin data, in muka yi mega, duk muka yi mega akan ɗan cire mana wasu 'yan kuɗi. Duk muka yi minute ana cire mana wasu 'yan kuɗi cikin wayarmu, mun san da wannan, mun yarda da wannan. Da an ce za a yi aikin ƙasa da wa'innan kuɗin, wannan 'yar bakar da ake cirewa ba mu da damuwa da ita. Za mu iya bugun gabanmu cewa mu ma muna cikin wa'inda ake tafiyar da ƙasa da hannuwanmu a ciki. Bayan kullum nan tare da ku muna yin addu'o'i na Allah subhanahu wataala ya tsare mana ƙasarmu, ya tsare mana shugabanninmu, ya tsare mana ƴan uwanmu a duk inda suke. To bayan wannan muna yi ko? Muna so astaudi'ullah, bismillahil kafi, ya muhiya musamman ma ga kuma qul huwallahu, falaki da nasi, ayatul kursi da qad ja'akum li'ilafi, duka kullum ana yi domin mi? Domin samun tsaron ƙasa. To a mai dashi a aji can sai na zo. To bisa wannan yasa yanzu wannan makaranta ta mu, abin da muke bugun gaba da shi ko muke jin daɗi cewa yanzu makarantar ta zama duk wani al'amari babba idan ya tashi a wannan gari an daina watsi da ita, ana sanya ta a cikin wani al'amarin. Da can baya kuma ba kamar ba san da ita ba, an yi banza da ita, tana ta al'amuranta. To yanzu makaranta an dawo. To yanzu ma gashi an aiko saƙo cewa wannan makaranta ita ma a sanar da ita akwai wani taimako da ake nema. Wannan taimakon ana son za a ɗan haɗa wani abu a bayar domin a tallafawa waɗanda suka bayar da lokacinsu da rayuwarsu, suka hita batun jin daɗin duniya, suka hita batun son zama da 'yan uwa, suka sa kaki, suka riƙe makamai na tsaron ƙasa, suka koma daji suka zauna domin tsaron wannan ƙasa. To ana so misali wanda Allah dai hore mu abin da zai ba da tun daga dala, abin da ya sama zuwa miliyan ake cewa ko miliyar ko miliyar, abin da Allah ya hore mutum ya bayar na wannan aiki. To sannan ko babu komai, in aka nuna ana yi da kai, to kai ma ka nuna kana yi. Mu kullum wannan bawan Allah da aka kawo mana a wannan gari namu, wanda ake ce masa Ade, muna yaba masa kullum, muna jinjina mashi akan al'amarin shi, wanda kamar mu gare mu kawai sabon al'amari ne, tunda ba mu saba cewa mu kira wani ɗan siyasa ba taro a nan, taro nan makaranta, ba mu saba ba kai tsaye mu kira wani ɗan siyasa kai tsaye kuma ya karɓa kira yanzu, sai shi. Kuma ba taɓa wanda ya taɓa ba mu dama ba cewa kowane lokaci muke da magana da shi yana da dama mu je mu yi magana da shi ko mu je mu samu yin magana da shi, sai shi. Kuma har ya ɗauki niyya, ya ɗauki ƙudurin cewa wannan makaranta yana da tsarin da zai mata na kawo mata ci gaba. Dalilin wannan makaranta ya bayar da har akwati ya bayar na asibiti ko Croix Rouge ko kace me ko Croix Rouge, Red Cross, wato akwati na magunguna domin kula da sha'anin wa'inda in mun tai zagaye irin masu fama da masassara ko wani abu makamancin wannan, aka sa magunguna a ciki domin taimakawa 'yan makaranta a wajen zagaye. Kuma ina kyautata zaton wannan akwatin har yanzu yana hannun wanda aka bawa shi. Dalili saboda makaranta, na makaranta ne, amma yana hannun wanda aka bawa shi domin ya ci gaba da ba da tashi gudunmawa a wannan makaranta. To mun gode ma Allah, muna godiya gare shi. To kuma ga ranar mai da biki ta zo, ya aiko mana saƙon cewa yana neman a ɗan taimaka da wani abu domin tallafa wa ƙasa. To dama gwamnati mutane, mu talakawa mu ake ce ma gwamnati, saboda babu wani shugaban gwamnatin da zai sai da talakawa, tunda ba a taɓa zuwa daji an ka naɗa shugaban gwamnati ba, amma cikin gari akan zo a naɗa shugaba, a ce wannan shugaba ne na gwamnatin kaza ne, mutane ne kuma suke naɗa shi. Allah yake naɗa shi, mutane ke naɗa shi. Da haka ya tashi Allah subhanahu wataala ya tashi cire shi, to sai ya sa mutane ƙiyayya shi, sai a cire shi, an huta. Da haka mu dai kullum fatan mu Allah ya tsare mana wannan ƙasa tamu. Irin kwaram ɗin da ƙasar mu ta shigo ta hita, mun san wannan ba wani abu ne, daga Allah ne. Sadauki, ba Sadauki ne nan zo ne? Ba wuka ne ce ka kawo a raba muku ita ba? Yi maza samu wuka ku zo, kuku nawa ne a raba muku? A kowa duk wanda adda haƙi cike zo a raba a bashi. Wanda adda haƙi cike zo a raba a bashi guntu ne ya tai da shi gida. To. Bari ga ta can an je a kawo. Haka yara suke wasa da ƙwallo a cikin unguwa, babu mai musu magana. Haka suke, ba mai musu magana sai yadda suka so. Ko lokacin sallah ya ba su tashi. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya wa shirya addinin musulunci.